Hanyoyin da za ka bi idan mace tana raina ka. Idan mace tana raina ka, ba za ta so ka ba. Because idan mace ta daina girmama ka, to ta ɗauko hanyar rabuwa da kai ne, ta ɗauko hanyar daina son ka ne. So shi ya sa raini ya shigo. Shi raini alaman cewa yanzu bana tare da kai, bana son ka. Kuma akwai wasu abubuwan da kake yi ne kurakurai ya jawo wannan raini. Na farko, hanyar da za ka bi idan ka gane cewa wannan yarinyar tana raina ka, shine na farko shine ka daina yin abubuwan da kake yi da yawa. Never reward a bad behavior but always reward a good behavior. Da kana yi mata abu, komai ta nema kana yi mata, you understand, kana ta yi mata ko da tana raina ka, tana wulaƙanta ka, tana maka abu, kana yi mata wannan abun saboda son da kake mata ya yi yawa. To yanzu kuma sai ka canja. Ta yaya za ka canja? Za ka yi mata abu ne kaɗai idan ka ga cewa tana girmama ka, tana mutunta ka. To saboda wannan biyayya da mutunci da nuna maka soyayyan da take, sai ka saka mata da ihsani. To yanzu kuma in kuma ta daina yi, you understand, ba ta yi, sai ka daina. To ita mace ne za ta nemi yadda za ta gyara shi. A hankali za ka ga ta fara adjusting, ta fara canjawa. A hankali za ka ga ta fara canjawa, a hankali a hankali za ka ga. In kuma ta nuna cewa wannan matakin da ka ɗauka ta fara daina maka magana, you understand, in dai tana son ka, to za ta bi wannan tsarin da ka kawo. In kuma ba ta son ka, za ta yi yunƙurin rabuwa da kai. In ta yi yunƙurin rabuwa da kai, to inda maza suke kuskure kenan, sai ka ga namiji ya koma yana roƙonta da Allah, to za ta sake wannan halin. Idan kuma ta yi yunƙuri, in baka ji tsoron rabuwa da ita ba, za ta rabu da kai, to za ta dawo. In kuma ka ji tsoron rabuwa da ita za ta rabu da kai, to ko da ta dawo za ta rabu da kai. Wannan shi ne. Wannan na farko kenan. Na biyu shine ka koyi cewa a'a. Da ko me ta nema za ka ce mata eh, eh, eh. Eh ɗin nan kana tsoron kar ta rabu da kai ne. To yanzu kuma ka saboda raini da take maka da wulaƙanci da take maka, za ka ce mata a'a. Tana neman wani abu ne, ka ce a'a. Kuma in ta nemi ka yi mata bayani na dalilin cewa a'a, kar ka yi bayani. Ba ka buƙatar rashin yin bayani, za ta rasa gane kanka. Yanzu ah, wannan ya canja ne. Za ta yi mace ne ita. Za ta gwada ka ta gane cewa ah, wannan halin ai ba haka ta san ka da shi ba. A'a, maybe za ka canja. Gobe ma za ta tambaye ka, ka ce ka yi shiru kawai. Jibi in ta tambaye ka, kar ka yi magana because ta san cewa in tana yawan tambayan ka, akwai ranar da za ka ce eh, saboda ba ka son tashin hankali. Ba ka so ranta ya ɓaci. Na uku shine idan ka ce a'a ɗin nan, ka tsaya a kan ra'ayinka. Tsayawa a kan ra'ayi shine masculinity. Shine yanzu ka zama namiji, ka ringa tsayuwa a kan ra'ayinka. Mace tana respecting ɗin namijin da yake tsayuwa a kan ra'ayin shi idan ya ɗauki mataki, hukunci. Bayan ka ɗauki abu, ka tsaya a kan ra'ayinka. Kar wani saboda wani abu ta yi maka wani abu kuma sai ka dawo ka canja. To kana gaya mata cewa gobe ta sake wannan abun ne. Yes, gobe ta sake wannan abun. Za ta sake wannan abun, ta ringa maimaitawa saboda me? Kana yin abu ka zo ka canja. Ka zama mai rauni. Ba ka tsayuwa a kan ra'ayinka. Kai mutum ne wanda ba ka tsayuwa a kan ra'ayinka. The moment ka faɗi abu, sai ka tsaya a kan ra'ayi saboda ta gane cewa da gaske kake yi. Kai ba za ka canja ba. Ita mace yawanci duk abun da ta samu da sauƙi da araha, to wannan abun bai da muhimmanci a gare ta. You understand? Duk abun da ta samu da sauƙi da araha bai da muhimmanci. Duk abun da ta samu da wahala, to ta fi ɗauka abun da daraja. Na huɗu shine ka fara canjawa yanda kake. Da kana ɓata lokaci da yawa. Yanzu ka koma kana fita gun sana'anka, ka ba shi lokaci da yawa. Cikin abokananka, ka ringa ɗaukan kanka da muhimmanci fiye da komai. You understand? Rayuwanka shine first. Da ka ɗauki rayuwanta tana amfani da kai. Ita kuma mace wanda take amfani da shi yanda ta ga dama, ba ta girmama shi, ba ta mutunta shi, ba ta son shi. Amma idan ka koma kana mutunta kanka, kana daraja kanka, ka ɗauki kanka kai ne number one da sana'anka, to za ta koma kuma za ta dawo tana son ka saboda ka ɗauki kanka da muhimmanci. So now kana ƙoƙarin ka canja kanka. Misali, da kana ba ta too much lokaci, sai ka rage. Kuma ko da ta dawo ta koma son ka, kar ka koma gidan da. Da ba ka ba sana'anka muhimmanci, yanzu za ka ba sana'anka muhimmanci. Da ba ka siyan kaya, ka fi siya mata, sai ka koma kana siyan kaya wa kanka. Abu mai tsada wa kanka. Ka ɗauki ka zama very selfish. Yes, saboda ta gane cewa fa kai kanka shine muhimmanci fiye da komai. To za ka ga tana respecting ɗinka, tana respecting ɗin, ah, wannan yanzu daban yake.
Na biyar shine da baka hukunci, idan ka yi hukunta mace akan laifin da ta yi, za ta hukunta ka na rashin hukuncin da ka yi mata. Misali, tana gani abubuwan da ya kamata ka mata magana ka yi, to sai ta fara rena ka, shine hukunta ka ɗin na rashin yin, ko kuma ta yi yunƙurin rabuwa da kai. Yanzu sai kuma kana hukunci. You understand? Hukunci shine zai zama mata darasi, darasi kuma sai mutum ba zai maimaita ba. Allah sa mu dace. Ina da littafi guda bakwai, dokokin soyayya, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka fahimci rayuwa. You understand? Yadda za ka gyara kurakuranka a soyayya, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka samu kwarjini, sirrin mallakar mace, yadda za ka tare mace a hanya, dokokin soyayya. Ɗauki namba na a sama ka min magana.